Rahmanir Rahim. Hamshakiyar uwa kashi na 21. Na ce zan fi so ka zaɓa, amma tunda ka bani zaɓi zan ce ka ci tuwo, ƙila shine tunda ka je can baka ci ba. Ya ce gaskiya ban ci tuwo ba, kuma yana cikin abincin da nake so. Na zuba masa komai da farfesun kaza sai zoɓo. Yana ci ina ɗan danna wayata, shi kuma yana satar kallo na. Da mun haɗa ido ya ɗaga min gira. Ya ce amma ke kin ci abincin ko? Na ce sai an jima, yana ɗaki. Ya yanko lomar tuwo da cokali ya nufo bakina. Ki ci a nan, daga nan ɗakina za mu wuce. Na kalli Hajiya, har yanzu ba ta tare da mu a ido, amma a kunne na san tana ji. Na buɗe baki na amsa, sannan na ce to ya isa haka, ban jima da karyawa ba, sai dai ka ci sosai yanzu ka dawo daga tafiya. Ya ce na ci da yawa, to ke ma ki ɗan ƙara ko sau ɗaya ne. Ya kuma miƙo min, na amsa na ce to na gode. Ya ce rama min zaki, ki daina faɗin wani kin gode. Na ce wannan mai sauƙi ne, yana cikin aiki na da zaka bani dama. In kullum kake so in baka abinci zan fi ka murna, domin dai ni ce da ƙaruwar. Muryar Hajiya ta katse ni da faɗin domin dai ni ce ƙaruwar. Muryar Hajiya ta katse ni da faɗin karuwar mi. Na sunkuyar da kai na ce lada nake nufi Hajiya. Ta kuma ɗauke ni domin dai ni ce da ƙaruwar. Muryar Hajiya ta katse ni da faɗin ƙaruwar me. Na sunkuyar da kai na ce lada nake nufi Hajiya. Ta kuma ɗauke kai. Na fara bashi a baki ina satar kallon Hajiya. Tamkar bata san muna gurin ba. Zan bashi lemon zoɓo ya min cakurkuru, na gantsare. Saura kaɗan in saki kofin cikin dariya. Na ce za ka sa ni in saki kofin in yi ɓarna. Na je kusa da kunnensa na ce ka bari Hajiya tana kallo fa. Ya ce Hajiya wai kina kallo? Kin gani mamanmu ce ba za ta hana mu yi hakan ba ko Hajiya? Ta dube shi, me kake cewa? Ya ce wai kunyar ki take ji. Ɗan tsaki ta yi sannan ta ce ku daina sani a shirmanku, ina kallon wani shiri ne a gidan talabijin. Haka dai yana ta tsokana ta har muka gama. Ya ce mu tafi ciki. Har mun wuce Hajiya ta kira ni, ta miƙa min wata ƙaramar kwalbar zuma mai kyau. Ta ce ki yi amfani da wannan. Kin san ya ake yin amfani da shi? Na girgiza kai alamar a'a. Ta ce ki sa auduga ki ɗiba sai ki yi matsi kamar minti 2 sai ki cire. Na sunkuyar da kai don kunya na ce to. A ɗaki ina shiga ya hau rawar jiki, na ce akwai damuwa fa. Ya tsaya yana kallo na ce bana sallah. Ya ƙara jana ya ce kar ki min haka, ba zan jure wannan wasan ba. Na ce ba wasa ba ne, da gaske nake. Duk yanayinsa ya canja, ransa a ɓace. Na ce in akwai wani abu da zai sa ka samu nutsuwa zan yi maka. Bacci ya kwashe mu sai kiran magariba ya tashe mu. Ya ce subhanallah ba mu yi la'asar ba. Tare muka yi wanka muka yi la'asar sannan ya fita masallaci. Haka dai zaman ya ci gaba da tafiya. Duk wanda ya ganni abin sha'awa, amma bani da ko ƙarfafa na jiki. Jikina ya yi luƙui. Ƙamshi ya kama jikina saboda irin turarukan da Hajiya take bani. Farko na zargi Hajiya ko kishi take yi da matan ɗanta har take korar su, amma abin ɗaure kai shine Hajiya bata da wani buri sai in yi abin da zai sa ɗanta ya ji daɗi. Da kanta take bani maganin mata, kitso da ƙunshi kuwa da ya fita za ta sa a kuma yi min wani. Sannan kullum in na zo gaishe ta, nasihar ta shine in faranta wa mijina rai, kuma in masa biyayya, in jure duk yadda ya zo min domin in kare shi daga matan waje. Abubuwan da suke bani ina sha sun kai matsayin ni da kaina nake ƙosawa. Hakanan zuwa yanzu duk wani abu da yake so na gama gogewa da iya su, har ma nakan tambaye shi ya aka yi ya iya duk waɗannan abubuwan, sai ya ce min ko koya yayi shi ma a karance-karance. Kwatsam wata safiyar Lahadi baya fita kasuwa da wuri, yana falon Hajiya ni kuma ina gyaran sashen shi. Sai na ji ƙarar shiga saƙo a wayar shi, na kalli wayar, gargaɗin da aka min ya faɗo min, amma sai na watsar na ɗauka na janyo sama. Ina zan iya ganin saƙon sai na ga ta WhatsApp ne, an turo bidiyo ne kuma sunan sai na ga an saka NFS. Ban san dalili ba sai na ji gabana ya faɗi. An yi min nasiha sosai akan waya. Kowa faɗa yake min in kiyayi wayar mijina, da haka sai na ajiye. Amma tun daga ranar na tattara hankalina sai da na gano code ɗin wayar. Bayan kwana 2 sai na sake samun dama, yana wanka na buɗe kai tsaye na shiga WhatsApp ɗinsa, na yi searching wannan sunan sai ya fito min da chat ɗinsu. Duk da cewa da Turanci suke magana kuma gaskiya bana fahimtar Turanci sosai, amma na gane hirar ta batsa ce. Ya goge videos amma na ga inda yayi tagging yana faɗa mata cewa hoto yayi kyau. Motsin sai sa na ajiye wayar, na ci gaba da abin da nake yi, na yi ta kallon shi ina mamaki.
Matuƙar mamaki. Ga wata tafasa da zuciyata ke yi. Ya kalle ni, "Baby na, ya aka yi ne?" Na ƙaƙaro murmushi. "Kyau na ga ka ƙara wallahi, ina kishin ka kamar wasu matan suna son ka a waje." Ya yar dariya, "Baby, ke dai Allah ya kyauta, amma mata yanzu ai ba a raba su da son maza, su ma mazan haka." Ya ce, "Yauwa, don Allah to ina son ka buɗe min WhatsApp ka ga duk 'yan makarantar mu suna yi, ina son muna zumunci." Ya ɗan haɗe fuska ya ce, "Ki bari sai na canja miki waya tukunna." Na ce, "To Allah ya baka iko." Ya ce, "Amin baby na." Ya saki fuska. Na raka shi yadda na saba, na dawo na shiga ɗakina na soma sabon kuka. Ina cewa wai me ya kai ni ne, me yasa na dubo wa kaina damuwa? Amma na ji mamaki wai Aliyu Shamaki shine ke neman mata. Duk da haka ban daddara ba, yana bacci na sa wayar na shige ban ɗaki na gama duba duk wasu mata da ke soyayya da su. Mata ne masu aji kyawawa, sun fi ni komai. Wani abin takaici har da wasu mata 'yan fim. Tambaya ta ita ce, da wani lokaci yake samun haɗuwa da su? Bani da wanda zan tunkara in sanar da shi halin da nake ciki, amma abin da ke bani takaici na kasa faɗa masa cewa na san abin da yake aikatawa. Haka son sa a zuciyata yana nan daram, na kasa jin haushinsa, sai neman yi masa uzuri nake yi. Ƙila ya fara ne lokacin da yake ba shi da mata, yanzu aikina ne in raba shi da su, ko ƙila suke bin shi, kuma iyakacinsu a waya sai turo hoton kawai. Don haka na ƙara dagewa na daina bacci, sai na jira shi ya dawo, kuma duk yadda yake so haka nake masa. Sannan da safe kafin ya fita wajibi ne sai na sauke wani haƙƙin, amma da an kwana biyu in na duba wayarsa sai in ga an yi masa sabon turi na tsiraici. Gashi na kasa daina dubawa, sai na yanke shawarar komawa ga Allah ya bani mafita. Sai mun kwanta yana bacci zan tashi in faɗa wa Allah halin da nake ciki, ya taimake ni ya shirya mijina, ya raba shi da wannan muguwar ɗabi'ar. Yau ma ina tsaka da addu'a sai kuka ya ƙwace min. Ina kuka ina faɗa wa Allah cewa ya Ubangiji, ka san halin da nake ciki, Allah kai ka kawo min wannan bawa naka har ƙofar gidanmu. Allah ka sani ban taɓa aikata zina ba. Allah na san cewa akwai wani abu da kake nufi da wannan haɗin da kai, bani da wata mafita ko wata dabara. Allah ka taimake ni ka fidda shi a cikin wannan halin. Kuka ya tiƙe ni, na shafa addu'o'in na tashi na je gefen shi na kwanta, na matsa na shige jikin shi kamar yadda muka saba. Sai na ji ya matse ni tsame yana cewa, "Wai baby, wace damuwa ce da ke wadda duk dare sai kin tashi kin yi wa Allah kuka? Na sani shine wanda ya fi dacewa da ki kai masa kukanki, amma tun da ya baki ni baby, ki faɗa min mana ko zan iya yin wani abu akai. In ba zan iya yin komai ba sai in taya ki roƙonsa." Na sake matse shi na ce, "Wai dama ba bacci kake yi ba? Ba wata damuwa ce da ni ba. Ina yi wa Allah godiya ne da ya bani kai a matsayin miji wanda ba wayona da dabara ta ba suka bani." Ya ce, "Baby, ni ne ya kamata in yi wa Allah godiya, samun mace irin ki sai mai babban rabo. Don haka kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, ni ba ki kwantar da hankalinki." Cikin kwanaki yanayi yana fara canjawa. Na rame kuma na rage walwala, shi ma ya lura da haka ya matsa min da tambaya. Na ce ba komai. Ya siya min waya iPhone 13, ya ce in bawa Jamila waccan buɗe min WhatsApp ɗin duk wai dan in saki raina. Ya min gargaɗi wai kar in shiga wasu group irin na WhatsApp ɗin nan wanda ake zuga mata. Wai maman Mubina ta taɓa shiga wani group wanda suka yi ta samun matsala da shi. Na ce masa zan kiyaye. Na ce wa Hajiya ta taya ni masa godiya, dama a gaban ta ya bani. Yana ta ƙoƙarin in saki jiki in koma walwalata, amma na kasa. Ina kuma ci gaba da bibiyar shi ta wayar shi, ina ganin yadda yake ci gaba da hulɗa da mata. Abin da na gama lura shine yakan haɗu da wasu, wasu kuma baya haɗuwa da su, amma yana ba su kuɗi. Cikin haka azumi ya gabato, da dare yana falon Hajiya da yake tun daga wannan ranar nake zuwa ina zuba masa abincin dare da na safe, wanda da ashe Azima ke zuba masa na daren da na safen kuma da kansa. Daga shi har Hajiya ni ce ke zuba musu. Hajiya ta ce, "Baby, kin kuwa san Azima?" Hajiya ta ce, "Kin kuwa san Azima ba ta da lafiya, kin duba ta?" Na ce ban sani ba. Ta ce, "To ya kamata ki yi mata sannu, jiya da yau bata je makaranta ba." Na ce subhanallah. Na tashi na nufi duba ta, tunda na zuba masa abincin tana lulluɓe na mata sannu ta amsa. Har zan fita sai ta ce, "Ki faɗa wa yaya ina jiran shi." Na yi shiru sai na jiyo na ce, "Kamar ya kina jiran shi?" Ta ce shi ya sani. Sai na ji gaba na yayi wata muguwar faɗuwa. Tsoro da fargaba sun kama ni, kar dai har wannan yarinyar ta katse ni. Ko kina nufin baki san ni wace ce a gurinsa ba? Ban ce ƙala ba na fice, domin yin sa'insa da yarinyar zai zama zub da ƙima. Na koma falo na samu Sajiya suna zancen umara. Na ce da Hajiya zan jira In shafa miki maganin ƙafa tunda Azima ba lafiya. Ta ce to Allah ya miki albarka, jiya ma ba a shafa ba. Na koma gefe ina kallo a talabijin. Ya ce Hajiya, kujeru 10 ne a wannan karan, an ƙara biyu, yanzu sai ki ba da sunayen mutane bakwai, ni da ke da kuma baby mu ne cikon na 10. Kamar a mafarki na ji maganar za ni umara, amma sai dai da ba da ni suke magana ba, don haka sai na share ne kamar ban ji ba. Hajiya ta ce ka cire baby a maganar tafiya umara da aikin hajji sai wata shekarar. Ban waigo ba kuma ban nuna ina jin su ba. Ba tare da ya tambayi ba asi ba ya ce to an cire ta. Suka ci gaba da lissafin su sai kusan 10:30 ta ce zo ki shafa min maganin nan. Na zo na fara shafa mata gami da matsa kafafun. Ta ce kai, amma na ji daɗin yadda kika matsa min kafafun nan, ina ganin ma dai ke zaki koma shafa min maganin nan domin Azima sai ta koya. Na ce to insha Allahu zan ke shafa miki. Shamaki ya ce wai kuwa likita ya duba jikin Azimar? Hajiya ta ce ya duba ta, ka san ba ta rabo da zazzaɓin ciwon sauro, can take zuwa ɗan lambu can har magariba. Na dube shi, baka je ka duba ta ba ne? Ya ce sai na shiga zan kwanta sai in duba ta. Da yake ina son in wanke zargi sai na raya cewa zan bi bayan shi. Haka kuwa na yi, mun tafi tare, mun sallami Hajiya. Na ce masa bari in je ɗaki na in ɗauko kayan bacci. Yana shiga falon shi na dawo, na shiga falon daidai lokacin yana fita ƙofar da za ta kai shi gurin su, na bi shi. Sai da na ga ya tura ɗakin Azimar ya shiga, sannan na bi shi cikin faɗuwa gaba tare da fatan kar zargi na ya zama gaskiya. Daidai windo bana jin komai, na yanke shawarar in afka ɗakin kawai tare da sallama ko zan tsinci kalma guda ɗaya da zan gamsu. Da haka sai na afka kawai tare da sallama. Yana tsaye bakin gadon ya maida hannun shi duka baya, tana kwance rigingine tana kallon shi yana magana. Kalma ɗaya na tsinta a maganar ita ce ba ruwana. Na kalle shi sai na ga yayi alamar rashin gaskiya, amma sai ya dake. Na dube ta, sannan da jiki Azima, fuskar ta ba walwala, ta ce yauwa. Na dube shi ta ce na ƙi ta sha magani ne, baki ji kana cewa ba ruwanka. Da sauri ya ce ba maganar ki bace, mu je. Ya dube ta ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Na sake kallon ta, ƙwalla ce a idanuwanta. Gabana ya faɗi, ko dai ya haike wa yarinyar nan ne, to Allah ya sa ba ciki ne da ita ba. Sai na ji na kasa jin ƙafafuna, na tsaya ina kallon ta. Muryar shi ce ta katse ni, mu je mana baby. Na ja ƙafa ni bi shi daidai window. Yara ya tsaya yana kallon su, ni kuma shi nake kallo ina mai takaici abin da yake aikatawa, amma kamannin shi na salihan mutane ba zai taɓa bari a zarge shi ba. Ya fito ni da hannu na isa gurinsa, ya kama kafaɗa ta ya ce kalli yaranki suna ta bacci yan rigima. Na lalle su abin sha'awa. Na kalle su abin sha'awa, kowacce laf a gadonta. Na ce ina son yaran nan sosai, musamman Anisa, ƙila domin ta kasance ita ce ƙarama. Ya ce ba domin tana ƙarama ba ne. Tun ranar da mahaifiyarta ta haife ta, kowa ya ganta sai ta shigar masa rai. Na ce Allah sarki. Wai kuwa iyayensu suna zuwa su gansu? Ya ce gaskiya dai ba sa zuwa, kuma Hajiya ce ta tsara haka, amma duk hutu ana kai su su yi sati ɗaya sai a ɗauko su. Yana kai sannan na ce Allah sarki, amma kana yi wa yaran nan addu'a ko? Allah ya tsare su daga sharrin zamani. Ya ce baby daga dukkan sharri nake. Ya ce baby daga dukkan sharri nake musu addu'a tsari. Ya kama hannuna, mu je ɗaki ki faɗa min yaushe zaki bani ta wajen ki baby Zina ɗin. Na bi shi ina faɗin ni bana son ma in haihu. Ban san a fili na furta kalmar ba sai da na ga ya tsaya can. Na kalli fuskar shi, launin fuskar shi ta canja gaba ɗaya. Wannan ce rana ta farko tun da na zo gidan da na ga ɓacin ransa a kaina. Ya tsira min ido take fargaba da tsoro suka tsirga min. Ya fincike ni zuwa ɗakin baccinsa, ya tura ni kan gado, ya jawo kujera ya zauna a gabana. Ya ce maimaita abin da kika faɗa. Na girgiza kai cikin tsoro tare da ɗora tafin hannuna a bakina. Ya ce ki maimaita. Yadda ya yi maganar da ƙarfi sai na tsorata. Hawaye suka soma zubowa. Na ce ni fa na yi tsammanin a zuciya na yi maganar. Ya ce to me zai sa ki faɗa ka ko a zuciyarki? Ki ce ba kya son ki haihu, to faɗa min dalilin ki kuma kar ki sake ki min ƙarya. A zuciyata dalili na saboda neman matan da yake yi ne, kuma na ji an ce duk abin da ka yi wa ɗan wani sai an yi wa naka. Amma ba ni da damar faɗar hakan. Da haka sai na ce ni dama na faɗa haka ne saboda ina jin tsoro kada in haihu ni ma ka sake ni kamar yadda ka saki su maman Anisa. Kuma ka karɓi ‘yarka ka bar ni ina tunanin ku. Na kai ƙarshen maganar da sakin wani kukan. Ya tashi ya dawo bakin gado ya janyo ni jikinsa. Ya ce baby ni da ke Babu abin da zai raba mu sai mutuwa. A kanki na fara soyayya, duk auren baya ashe ba soyayya na yi ba, sha'awa ce kawai. Na ɗago na dube shi nace dama ana haka? Yace ni kaina ban gane hakan ba sai bayan auren, sai in ji duk sun fita a raina. Nace sai kawai ka sake su. Yace a'a baby, babu wadda na saka saboda hakan, sai bisa wani dalili na Hajiya wanda har yanzu ban san shi ba. Nace ni ma na fara fita akan ka ko? Cikin fargaba na yi tambayar. Yace baby, kullum ƙara son ki nake yi, da kika ce baki san ki haihu kalmar ta min zafi. Ya kai hannu ya shafa cikina. Na ƙosa in ga wannan shafaffen cikin ya tasa ya ɗan yi tudu. Ina son in ga naki salon laulayin da mai zai zo. Na zuba mishi idanu, a zuciyata kuwa tunowa take da kalaman da yake rubutawa na batsa da hannunsa yana turawa matan banza ga waccan yarinyar da nake zargin su da ita. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.